Sallallahu alaihi wasallama wai ya tare da ita ana kashe mijinta kuma gabanin mai tsarki. A baya mun ji cewa ƙarya ne, ba ana kashe mijinta ake wannan matsala. Sannan ma bai san wace ce ita ba, bai kuma san mijinta ba. Haka ne jami. To mai malamai suka ce? Yanzu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da yake hani gabarin a take mace lokacin da take al'ada, kuma shi ya aikata wannan a hankalce? A Madina Annabi alaihi salatu wassalam mai ruwa ya ce ya tashi a cikinmu yana huɗuba, ya ce ba zan gaya muku ba face sai abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ranar Khaibar. Ga abin da ya ce, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqiya ma'ahu zar'a ghayrihi. Ya ce ba halatta ga mutumin da ya ba da gaskiya da Allah kuma ya ba da gaskiya da ranar lahira ya shayar da ruwansa a bisa shukar da wani ya yi, a bisa shukar da wani ya yi. Bi ma'ana mutum ya nemi mace wacce take da ciki ya take ta, baya halatta, ya yi zina, zinan ma mafi muni. Sannan ya ce wala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yaqa ala imra'atin min as-sabai hatta tastabru'aha. Ya ce baya halatta ga mutumin da ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya take mace daga cikin waɗanda aka ribato su a wurin yaƙi har sai ta yi istibra'i. To abin da yake ya kula ya hummuna, abin da yake ya dame mu a cikin nan shine faɗin da ya baya halatta ga mutum musulmi ya taki ɗaya daga cikin ribatattun yaƙi har sai ta yi tsarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a taki waɗanda aka ribace su daga gurin yaƙi har sai ta yi tsarki saboda kuɓutar mahaifarta. Daga cikin wani hadisi kuma aka karɓo shi daga gurin Abi Khalid a Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya faɗa dangane da ribatattun yaƙi lokacin da aka yi yaƙi na Autas: la tuta'u hamil, duk matar da take da ciki kada a take ta. Aswad mai ruwa ya ce hatta tada'a, har sai ta haife ciki. An a bayi aka samu mai ciki, to kar a tara da ita sai ta haife ciki. Wala gaira hamilin hatta tahida haidatan, kuma kar a taki wacce mai miji ce amma ba ta da ciki har sai ta yi haila guda ɗaya. Hailan nan guda ɗaya ita ce samun tsarkinta, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi. To amma a nan menene ma'anar hadisin da mai ruwa yake cewa fa kharaja biha hatta balagana saddu sahaba hallat? Muka fita da ita, ita Sayyida Safiya, har sai da muka je saddu sahaba hallat. Kalmar hallat da ne sai da ta samu tsarki, ta yi al'ada, ta samu tsarki. Wannan tsarkin ya nuna cewa babu ciki a tare da ita, kuma kamar yadda muka ji a cikin hadisin Imam Ahmad cewa haila ɗaya ita ce haila ta waɗanda aka ribato su daga gurin yaƙi. Haila ɗaya ita ce haila, ita ce samun tsarkin wacce aka ribato ta a gurin yaƙi. Ina nufi kamar yadda ya faɗa, fa kharaja biha hatta balagana saddu sahaba hallat. Bayan mun fita da ita muka je saddu sahaba, ta samu tsarki a wannan lokacin. A wannan lokacin aka tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki, ya halatta a iya takarta.
Kaga a nan ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mata fyaɗe ba, hasali ma auren ta yi kamar yadda ya bayyana mana a cikin hadisi. Kuma ya sake tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai take ta ba har sai da ta samu tsarki. Ya nuna tsarkinta, ta kuɓuta, ba ta da ciki a tare da ita, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta bayan ya yanta ta. Sayyida Safiya, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya rawaito, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce Sayyida Safiya ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama min abgadin nas ilayya. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin mutanen da na bi kinsu, ba don komai ba, ya kashe mahaifina, bi ma'ana ya sa an kashe a yaƙin da aka tafi, an kashe mahaifinta, an kashe mijinta, an kashe ɗan uwanta. Amma ta ce fa ma zala ya atazu ilayya, Annabi alaihi salatu wasallam bai gushe yana neman uzuri, ya neman uzuri ba, wa ya kula yana cewa inna abaki alabba alayya al-arab wa fa'ala wa fa'ala. Baban ki ba da kike gani ya je ya matsi Larabawa, ya lazamce su kan a cutar da ni, wa fa'ala wa fa'ala wa fa'ala, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza a kaina, hatta zahaba zalika min nafsi. Tace har dai wannan ki da nake wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita daga cikin zuciyata, ya kuma ya dawo shine a habbun nasi ilayya, shi ne mafi soyuwar mutane a gare ni. Ibn Hibban shi ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa. Shigo ta huɗu, wai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da ita gabanin ta musulunta. Hashawu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da na faɗa a baya, bai taɓa tarewa da wata mata ba gabanin ta musulunta. Kafin su sai da suka musulunta sannan ya aure su, sannan ya tare da su. Auren ma Annabi alaihi salatu wasallam bai yarda ya yi ba sai da ta musulunta. Amma me za mu faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Sayyida Safiya zaɓi bayna idlaqi sara'iha wa ilhaqiha bi qaumiha. Ya ba ta zaɓi cewa a sake ki tafi, ki tafi ki koma gurin mutanenki. In kina so ki zauna a gurin mutanenki, to kina da dama ki tafi ki koma gurin mutanenki. Sannan zaɓi na biyu shine ya ba ta zaɓi, in ba ta son haka ta zauna a gurinsa sannan ta musulunta, in ta musulunta ya aure ta. Sai ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya ma'aikin Allah, na so musulunci, ina son sa, kuma na gaskata da kai tun ma gabanin ka kirawo ni zuwa in shigo addinin musulunci, na gaskata da kai, na yadda da kai. Sannan kuma ya ma'aikin Allah, ka bani zaɓi tsakanin musulunci da koma cikin kafirci. Wallahu wa rasulu habbu ilayya min al-ifki. Ta ce wallahi Allah da manzansa su suka fi soyuwa zuwa gare ni daga ‘yanta na koma cikin kafirci. Wa min ar-ruju'i ila qaumi, kuma su suka fi soyuwa zuwa gare daga gare ni da in koma zuwa ga mutane na, dan na san mutane na ba musulmai ba ne, Yahudawa ne. A nan mun ji ta karɓa addinin musulunci, wata zawaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. To za mu ji wata matsala ta gaba. Bayan an je Madina, ba a gidan manzon Allah ta tafi alatul ba, ba gidan manzon Allah ta tafi mubashir ba, ita Sayyida Safiya. Wani gida aka kai ta aka ware ta gabanin ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Matayen manzon Allah sai suka ji cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin nan ya samu baiwa kuma ya ‘yanta ta, ya aure ta, amma fa kyakkyawa ce, amma fa kyakkyawa ce ga lafiya a aikati. Saboda ka sai da Aisha sai ta taso ta fito dan ta je gidan ta ga ya sai da Safiya ta yi. Bayan ta je ta ganta ta dawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaya kika ganta? Wa qalat ra'aytu yahudiyya. Ta ce ai na ga mai yahudiya, na ga mai yahudiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce la taquli zalik, kake faɗa haka, fa innaha aslamat wa hasuna islamuha. Sai biya ta musulunta kuma musuluncin da ya yi kyau dan ta karɓi addinin musulunci. Wannan yana rushe mana tambayar su da suka yi da kurasta wasu ga manzon sallallahu alaihi wasallam a bayan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da yahudiya ba musulma ba. Amsar nan da muka ji ya tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan ta musulma. Shi kuwa ta biyar shine me sadakinta? Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta ba tare da sadaki ba. Wannan shi ma ibtida'i aka yi manzon Allah, ƙarya aka yi ba kira aka yi masa daga gurin makiyansa, daga gurin makiya addinin musulunci. Har daga ciki ma akwai musulman da suke da wannan aƙidar, musamman ɓangaren Shi'a, su ma suna da wannan aƙidar. Daga Anas wanda dai ake ƙidar nan dai dan Malik ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'ataka Safiya wa tazawwajaha wa ja'ala itkaha sadaquha wa awlama alaiha bi haisi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta Sayyida Safiya, sannan ya aure ta, sannan ya sanya yancin nan nata shine sadakinta, sannan yewa al'ummarsa walima. Ya zo a cikin Bukhari lamba ta 5169, Muslim lamba ta dubu abu Buhari Malik lamba ta 5086, sannan Muslim ya zo a ta 1345, ya zo a ta 1365, ya zo a ta 1368. Tambayar da muka ce ta jefa kanta da kanta, idan tana kin Annabi alaihi salatu wassalam, me yasa bata cizguna manzon Allah ba a rayuwar da ta da shi kusan abin da ya kusa da shekara 5? Ba ku taɓa jin wata ruwaya cewa ta gaya manzon Allah wata magana ba, ko ta ci mutuncinsa, ko ta ci fuskarsa, ko kai ko da mummunan magana ba mu taɓa ji an ci ta faɗa ba. A ce ko wanda kake kinsa kana zauna da shi, ka zauna da shi gasba na hanka kusan shekara 5, amma ba a taɓa samun wata mummunan magana ta fito don ka cizguna maka ko ya sake ka ba. Hankali zai da wannan? Hankali ba zai da wannan. Idan ta zauna da manzon Allah tana son manzon Allah, manzon Allah yana son ta. Wata rana matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taru. Bayan sun taru, a cutar da Annabi alaihi salatu wassalam ya kwanta a wancan kwanta bismillah alaihi ba da saka da alaihi ala saka da alaihi sauka lafiya. Cutar da Annabi alaihi salatu wassalam ya kwanta wacce bai tashi daga cikin ta ba, matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suka zauna ga baki ɗaya. Sai da Safiya ta buɗe baki take cewa, ya Rasulullahi, ina ma cutar nan da Allah ya ɗauro maka ita a kaina take. In tana kinsa za ta yi wannan magana? Ba za ta yi wannan magana. Ta ce ina ma cutar nan da Allah ya ɗauro maka ni Allah ya ɗauro wa ita. Ka san taron mata da dai ummatul mu'minin ne, sai suke haka dan kada ido, wannan ta kalli wancan, wancan ta kalli wancan, wancan ta kalli wancan. Ashe idan Annabi ya kai Kansu. Ya ce, me kuke aikata? Suka ce ba komai. Ya ce, wallahi innaha la sadiqa. Ya ce, wallahi abin da Safiya ta faɗa da gaske take. Allah ya sanar da shi abin da yake cikin zuciyarta. Ya ce, wallahi azim, abin da ta faɗa da gaske take. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan da kiyayya za ta yi wannan, ba ƙoƙari za ta yi ba ma ta ce Allah ya kashe shi. A yanzu ba muna jin abubuwan da suke afkuwa ba? Amma mutum fiya fiya ya yi aurensa sabon ango, a ba shi fiya fiya ya sha ya mutu, a zuba mashi shinkafar ɓera ya sha cikin sai kwambar ya mutu, a ɗau makami a kashe shi ya mutu. Duk ba wayannan abubuwan guda uku ne a lokacin manzon Allah? Babu su ne? Babu sinadarin da an ba mutum ya ci zai mutu? Akwai shi. Babu wukar da za a iya kashe mutum ne? Akwai. Babu sammun da za a sa a cikin abinci mutum ya ce mutu? Shin Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da zai yi wafati, wannan akuyar da wata Bayahudiya ta kawo masa ya ci, ta yi masa sammu, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo zai yi wafati, sai da ya ce, jijiyoyina ina jin ciwon wannan sammun da wannan matar ta bari. To me yana sai na Safiya ta yi amfani da wannan abubuwan, hanyoyin nan guda uku, ta shaidantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma dama tana kinsa? Me yana? Kaga kenan duk abubuwan da suka zo a baya ƙarya ne, kira ne, ana so a ci mutuncin masu ruwayan ne kawai. Ƙarya ne, ba haka bai. Ga abin yadda yake, hakikanin yadda abin yake. Amma Annabi hasha a cewa manzon Allah an rawaito kai kai kai. Malami, idan ba za su yi mana shiru ba su tashi. In ba za su yi mana shiru ba yanzu nan sai mu sa a zo a tashe su. Ko ma me suke karɓa? Karɓar su ma sai ya zama ana surutu. Abinda in Allah ya kaddara za ki samu sai kin samu, ba wanda ya sai yana ki samu. In Allah ya kaddara ba za ki samu ba za ki samu, to me na surutu? So saboda haka duk abin da aka faɗa ƙarya ne. Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa yi wata mace fyaɗe ba, kuma ba a taɓa rawaito hadisin da ya shiga shi Annabi ya yi fyaɗe ba. Amma tambayar da za mu sake sa a ciki, a hadisan nan duka makaranta kusan guda biyu ko uku, a ina ne aka ce fakta sabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Iktisab dai shi ne fyaɗe ko? A ina ne aka ce mai ruwa ya ce iktasabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sai dai kai a wani molanka a ce a mu tsaya mu gani, saboda an ce idan ya sa ta a bayan raƙumi ya lulluɓe ta shikenan matarsa ce, in kuma bai mata haka ba ko yanga ce, kuma walada ce, shikenan wai yayi mata fyaɗe ala darajatul ula, fyaɗen ma first class, first class. To ina kalmar da ta nuna faktasabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Dan Allah dan Annabi, duk dai mun ji hadisin nan mun karanta shi. A ina ne aka ce mai ruwa ya ce faktasabaha Rasulullah? Na faɗa na sake faɗa, sharrin Yahuda ne wallahi azim. Mustashriqin a dama abin da ya shigar da su suka koyi larabci kenan. Suka zo cikin Laraba suka koyi larabci na da sarrafu da adab, sannan suka koyi tafsiri, suke shigar da Isra'iliya a ciki, sannan ya ɗaukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wa'annan dan su jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su jefi sabon manzon Allah, su jefi matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gane da Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, Allah nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon nisantar ta, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin da ya tare da ita, sai take ba shi labari cewa lokacin da ta tare da mijinta na farko ta yi mafarki, Kinana ɗin nan da muka faɗa a baya, sai ta ga wani wata ya faɗo ɗakinta. Da ta ga watan ya faɗo ɗakinta, Sai ta ba mijinta labarin cewa wani na'am, na ga wata ya faɗo ɗaki. Sai tashi yana magana da fushi cikin fushi, ya ce kamar ke cewa kina so ki zama kin mulki ƙasar Hijaz, wato ki zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan da nan sai ya fadda hannu ya faɗa mata mari. Wata ruwayar ma take cewa ai har an ga a lokacin ma ta nuna masa irin taban yatsunsa a fuskarta. To kaga a nan ashe Allah subhanahu wata'ala ya tsinkayar da ita wani al'amari. Dama kuma tun farko tana yarinya ita take faɗi da kanta, take cewa mahaifina da ƙaninsa sun tafi Madina. Da Allah masu surutun nan na nan haka da suka tafi Madina, ba su je Madina ba sai dan su je su ga manzon Allah su tattauna da shi. Bayan sun je sun dawo, ta ce babana ya ce in kawo musu ruwa, ita ci da kaninsa. Ana kawo ruwan sai na ji a kanin mahaifina yana gaya wa mahaifina cewa abubuwan da muka karanta a cikin littattafanmu na sufofin Muhammad cewa shi ne annabin ƙarshen zamani da ɗabi'unsa da komai, wai akwai wani abu da ya rage wanda baka gan shi a tare da shi ba? Koyi ya ce ai komai ya cika. Ce ba abin da bai cika ba, duk abin da muka karanta ya tabbata na gan shi a tare da shi. Kanin nasa yake cewa to yanzu me ya rage kuma? Koyayyu mahaifinsa bai sai cewa ai ba abin da ya rage face sai gaba tsakanin mu da shi har abada. A ce a kunne na aka yi wannan. Kaji ta tabbatar da gaskiyar annabi Muhammad kenan ko? Sannan kuma za ta so ta sake yin wancan mafarkin. Duk wanda bai sai haɗe mata ya zama mata karatu ba, sai wasu canza zo su harrafa abu, su canja ma'anar abu. A sauka lafiya, a saka da alheri. A canja abu, a haɗa bashi. In dai an ce fyaɗe ne, masu ruwaya sun ga kalmar fyaɗe. To ai kalmar fyaɗe a gun duk balarabe da wanda ya karanci larabci ma'arufa ce. Iktisab. A ina ne aka ce fakta saba rasulullah? A duk ruwayoyin da muka kawo, ina zaton babu. Amma an da kai ko maka cewa ne ban gani ba, ko ilimi na ne bai kai ba, dan Allah dan annabi ɗalibin ilimi ne a kawo. Lillahi lazi aka kawo kuma sai musallama. Sai musallama. In dai ga abin da aka ce a ruwayar an rawaito fakta sabaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tafaddal mashkuran ya kawo sai mu taslimi. Allah ya nuna mana gaskiya ba ne ba. To shin wai ya halatta mutum ya auri baiwa ko ummu walada, ko kuma ya halatta mutum idan an je an yi yaƙi sabayan da aka kamo ribatattu ya halatta aure su? Ga abin da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Mun halatta maka matayenka waɗanda ka ba su sadakin su, matayenka waɗanda ka ba wa sadakin su. Amma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, da abin da wato damshinka wato hannunka ya mallaka dangane da abin da Allah subhanahu wata'ala ya dawo maka da shi bayan an je gurin yaƙi, ganimar da aka samu. Afa'a shine alganima, kamar yadda za mu ji malamai suka faɗa a yanzu. A ƙarƙashin wannan ayar Imam al-Qurtubi yana faɗa a cikin tafsirinsa abin da damshinka wato hannunka ta mallaka, halallahu ta'ala as-sarari li nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya halatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ribatattun yaƙi mata da aka kamo, ya halatta masa su, wanda duk ta waɗo a rabansa ya halatta masa ita, ba ma shi ba sauran mumine gaba ɗaya an halatta musu. Kuma an halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mataye waɗanda ya ba wa sadaki, da sauran al'umma su ma an halatta musu.
Faɗinsa kuma inda ya ce mimma afa Allahu alaik, bi ma'ana mimma adahu alaika min al-kuffar, abin da Allah ya da maka da shi zuwa gare ka min al-kuffar, daga gurin kafirai, wal ganima, da ganima, tusamma fai'an, ita ma ganima ana ambatanta da suna fai. Saboda ita Sayyida Safiya tana cikin ribatattun yaƙi ko ba ta ciki? Amsa, tana ciki. To me laifin manzon Allah? Me laifin mai ruwaya? Kawai sai dan a shigar wa al'umma dasisa, a nuna maka bakin sahabban manzon Allah, ko a nuna maka annabin sallallahu alaihi wasallama dan ta'adda ne. In ba wannan ba, me ake so a nuna al'umma? Ba abin da ake so a nuna al'umma ba ce suna. Ai mimma afa Allahu alayka minan nisa'i, dangane da abin da Allah ya kawo maka, ya da maka da shi na daga mataye. Al-ma'khuz ala wajhi al-qari wal galaba, wanda aka ruko su, aka kamo su a gurin yaƙi ta fuskan tilastawa da kuma rinjaya a gare su. Baya ɓuya akan kowane musulmi cewa mutum ya yi itaki mata ta aure mai ciki, wannan haramun ne mutlaƙan, kuma zina ne daga mafi girma daga cikin zina ma. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa wal musanati minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Kada ku tara, kada ku auri katangaggu daga mata, ya bi ma'ana matan aure. Matan aure, ka san mace mai aure ce, ka je ka aure ta, wannan ka aikata mummunan kaba'ira. Kai wutar taka ma daban ce, kai wutar taka daban ce, dan zai ne ala aba'a daban ce taka wutar, saboda mujrim ne kai, babba babban mai laifi ne. Ka san mata aure ce, ka je ka take ta, wannan babban laifi ne a gurin Allah. Sai ka wata kalma, sai ce illa. Kaga annabi ana magana ne akan matan aure ko? To illa din da ya kawo ai tana istisna'i ne akan masu auren ko? Ina jin haka ne ko? Illa ma malakat aymanukum, sai abin da damshin wato hannunku ya mallaka, bi ma'ana bayi. Kaga to ya za a samu? Yana nufin bayi da aka kamo su a gurin yaƙi, in masu aure ne su, ya halatta a take su. Amma ta yaya? Shi ne kan bayani. In aka je yaƙi, ya jama'a, aka je yaƙi, a ribatattun yaƙi da ake kamowa, sai aka kamo da mata na aure. Da aka kamo da mata na aure, idan a cikin tawagar sai aka samu mace da namiji kuma ma'aurata ne, kuma sai ya zama an hasa su a hannun mulkin mutum ɗaya, ya zama nasa ne, duk su biyun sun faɗo a rabansa, to a nan ba kai saka take ta ba, tare da cewa bai waƙa ce, amma ba kai saka take ta ba saboda me? Ga mijinta suna tare. An fahimce ni ya jama'a jami'i. Amma da ya zama an kamo su, ga su macen da mijin ne, da aka zo gurin rabo, masu rabon ba su san mace da miji ba ne, namiji ba ne, ba su san matar aure ce kuma shi mijin aure, sai suka raba su. Wancan aka ba shi mijin, wancan aka ba shi mace. Shi ke kai da aka baka mace, sai ka saurari ta idda guda ɗaya. Tana yin idda guda ɗaya, ma dama ba ta da ciki, wannan shi yake nuna ma ba ta da ciki. Wannan iddar guda ɗaya da ta yi, sai kai sadaka da ita, shi kenan, in kana so kai sadaka da ita. Ko ba aka kamo su, mijinsa ya aka siyar da shi ko ita aka siyar da ita, bi ma'ana aka raba su dai, za a halatta. To duk a nan dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya laifin mai ruwaya, me kuma laifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In ba dan a muzanta mai ruwaya ba, a nuna al'umma cewa shi fasiki ne, Ya raba mummunan abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah na nan gefen su mana shi. Mun faɗa sarahatan dan Allah, in idan mu ne bai gani ba ko ilimin mu ne bai gani ba, aka masu rigar nan ta fitar da ruwa ya su je su yi su magana. Allah na Sheikh Ustaz ba na shayi. An dai ba haka ba ne, ai kaga sai a samu a kawo mana inda aka ce sanata an ce gashi iktasaba annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya mata bayani, wallahi za mu karɓa. In dai ruwaya ta inganta sai mu karɓa, wala haraj, ba wani laifi. Amma in dai ba kawo ba, ba za ka yi mana rufa'i ba, ba za ka yi mana surkunna ba, da iliminmu da ganinmu da dabararmu da komai. Da har yanzu muna zuwa gaban malamai mu zauna su biya mana qala Allah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan Allah dan annabi, duk sanda ka ji karatu, na faɗa a satin da ya gabata, irin wannan karatun da ake cin mutuncin annabi ko a ci mutuncin sahabbai ko a ci mutuncin ahalin gidan manzon Allah ko a ci mutuncin matan manzon Allah, to tashi ka ɗau littafin ka tafi gun malamai ka tambaye su haka abin yake. Ka samu malamai ala da kalla guda uku, sai kai muƙarana da abin da wancan guda ɗayan ya faɗa. Kaga in bi kai in aka samu ɗaya ma a cikin su ya irin wannan fassara, sai ka kama, tunda sun zama su biyu, can ma sun zama su biyu. Amma na mai tabbatar ma in dai malaman na Allah ne na manzon Allah, wallahi sai sun baka sabanin abin da aka gaya maka a baya na cin zarafin wa'annan mutanen sun bi huɗu da na kawo. Ina faɗi zan sake faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin nan na Bukhari na Muslim da ya zo a cikin muqaddima nasa cewa a ƙarshen zamani wasu mutane dujal za su zo, maƙaryata ne su, kazzabun, maƙaryata ne su, akhirul kalam, yatahaddasunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Za su riƙa gaya muku abin da da ku da iyayenku ba ku taɓa jin wannan abu ba. Kuma a kabe a ce in ba mu ba ba malami duk duniya, mu ne malamai. Da abin da magabata suka yi suka fahimta a littattafan hadisan nan duk ƙarya ne, ba su fahimta ba, daidai ba ne, duk ba su iya ba. Mu ne yanzu, mu ne malamai. Annabi ne ya faɗa, ba ni ne ya faɗa ba. Mu ne malamai. In ba ku ji daga gare mu ba, to ba in ku ji daga gare mu akwai. Annabi ya ce wannan sifa ce ta dujal, sai ka gaya muku abin da ku da iyayenku ba ku taɓa ji ba. Yanzu dan Allah dan annabi, in dai ba mai leƙe-leƙen karatu na littattafan shi'a ba, ko ba mai shige da fice akan irin rubutun da Yahudawa da Nasara suke yi akan addinin musulunci ba, wa ya taɓa jin wannan maganganu? Wai annabi ya yi fyaɗe, wa ya taɓa jin wannan? Ko kai ko babanka ko kakan kakan kakanka. In dai littattafan mu za ka bi, sharhunan da aka yi wa Bukhari da sharhunan da aka yi wa Muslim, wa ya taɓa kawo wannan magana? In dai ba littattafan shi'a ka koma kake karanta ba, a nan za ka ga irin wayannan abubuwan za ka gan su, ko rubuce-rubucen mustashriqin duk za ka ga wayannan. Kanka yi tsawa ma, kanka yi tsawa wallahi. Annabi ya ce wa iyyakum wa iyyakum wa iyyakum. Iyyakum wa iyyakum, ba ku ba su, ku yi gabas yamma, ba ku ba su. Su faɗi can zancen su, kai ba irin zancen ka ba ne wannan, ba irin karatun ka ba ne. Kai abin da ake nema a gunka, ka san yadda zaka bauta wa Allah da manzon Allah, da ka san yadda zaka bauta wa Allah, kuma ka san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar yadda zaka bauta wa Allah subhanahu wataala. Amma a ci mutuncin annabi ba karatun ka ba ne. A ci Mutuncin sahabban manzon Allah ba karatun ka ba ne. A ci mutuncin Ahlul Bait Rasulullah ba karatun ka ba ne. A ci mutuncin matan manzon Allah ba karatun ka ba ne. Don ba ruwan Allah, ba ruwansa, ba zai tambaye ka akan wayannan abubuwan ba. Ba zai tambaye ka ba. Zai tambaye ka ne ya kabauta masa. Shi ne kawai abin da Allah zai tambaye ka. Amma wani abu da ya abu tsakanin sahabbai, a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ka san su dan ka san tarihin addininka. Amma ka zarce haka, ga wani ma da yake da suna Muawiya ƙoƙari yake yi ya canja wa kansa suna, ko wani mai suna Abu Huraira ƙoƙari yake canja wa kansa suna, ko wani mai suna Anas ƙoƙari yake canja wa kansa suna. Cappal kala an mun ganka sunanka Muawiya, Muawiya za mu ce ma, dan da shi babanka yanka ma suna, da shi yanka ma ragon suna. Ko ba za mu daina ce ma Muawiya, sai dai babanka ne ya dawo ya sake tara mu ya ce na yanka ma suna rago, na canja ma suna. In sunanka Anas, in sunanka Abu Hurairah, haka za mu ci gaba da gaya ma. Ko kayan ka raƙumi 100, haka za mu ce ma sunanka kenan. Duk Allah zai tambaye ka wancan abubuwan? Ba zai tambaye ka ba, ba zai tambaye ka ba. Balle ka to kuma in ba kai bai tambaye ka ba, ba na labari yayin da ka gaya musu mummunan magana ko yayin da ka zage su, nan kuma Allah zai tambaye ka ko ba zai tambaye ka ba? Eh, gurin da mama a dankara sai da Aisha zagi, nan gaba zai zo lokacin, wallahi zai zo, billahi lazi zai zo. Ai system ne, sirrin ne, matattakala ce. Ai na sha faɗi, matattakala ce, hawa ake har a je ƙarshe. Ga malam na shigo da shi da Allah. Bashir a bacci yake yi, a ba shi kan zuwa. Yawa yawa.
Bashir, Bashir, zai amfani ka.
Sirrin ce, matattakala ce. So ba an fara da hadisai ba, to wata ma alƙur'ani za a duro kansa. An fara nan da tumbacin sahabbai da zagin su, wata ran matayen manzon Allah kamar sai da Aisha kanta za a fada. An fara da cin mutuncin Bukhari da Muslim, wata ran kan alƙur'ani za a dawo. Allah ya raya mu. Ko ba ma ai za a ce malam ya faɗi gaskiya, wallahi sai an da kan alƙur'ani, a ce ai an goge aya kaza ko an shafa aya kaza. Ai ga wa'anda aka kawo, ga wa'anda aka goge, muna nan muna da su, da kaza da kaza da kaza da kaza aka shafe. To ina inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun? Allah ya yi ƙarya kenan ko? Haka ne mana, haka ne mana. Duk wanda ya ce akwai wani abu da aka goge a alƙur'ani aka shafe shi, to ya ce Allah makaryaci. Duk da kansa ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ba annabi ne ya faɗa ba, balle a ce ruwayar bata inganta ba. Ko Allah ne ya faɗa da kansa? Ko ba Allah yana faɗa a ce ruwayar bata inganta ba? Ba ya faɗa a ce ruwayar bata inganta ba. Da alƙur'ani mutawatir ne shi, mutawatir ne shi. A ƙarshe hadisin ya ce la yudillunakum wa la yaftununakum. Kada su batar da ku, kada su fitinice ku a rayuwa. Akwai abin da ya fi muni haka kawai ka taso kana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan su, kowanne an faɗa a cikin su zaka ce radiyallahu anhu, ka ji daɗi, ka ga wani gwarzo ne da ya tsaya yi wa addinin musulunci aiki. Amma a waye gari ya zama da an faɗi wasu daga ciki sai ka ce, sai ya ce ba a baki na ba, ya ce Allah ya la'ance su. Wannan ba fitina ba ce, wannan ba bata ba ne. Allah ya kiyaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rage dai ba ko?
Lafiya. Na uku ne ko? Rasulullahi. Na uku.